Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka. Wannan shine a cikin littafin mu na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda shine darasi na 74 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun yi karatu a cikin hadisi na 30 da kuma abubuwan da suka gabata a cikin wannan hadisi. Mun ji saƙon da yake cikin wannan hadisi da kuma abubuwan da ya ƙunsa. A yau insha Allah za mu shiga al-hadisul hadi wa thalathun, hadisi na 31. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asri'u bil janazati fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku ghayra zalik fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu an, Abdurrahman bin Sakhr, Allah ya daɗe shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asri'u bil janazati, ku yi gaggawa da jana'iza. Da yake nufi da ku yi gaggawa da wannan jana'iza ko ku yi gaggawa wajen kai jana'iza, za mu ji abin da ake nufi da wannan. Abin da ake nufi shine, kafin bayani ya zo, a yi gaggawa wajen kai jana'iza matuƙar an gama shirya ta, an yi mata abin da ya kamata, an yi wanka, an yi sallah, an yi dukkan abin da musulunci ya tanadar, to sai a yi gaggawa a je a kai ta ba tare da ɓata lokaci ba. Amma idan akwai wani uzuri da zai sa a ɗan jinkirta ɗin, to wannan kuma musulunci ya ba da dama, kamar yadda bayanan malamai suka yi cewa kamar misali a mutumin da ya mutu, to ba a da tabbas ya mutu, to kaga bai kamata a yi gaggawa a je a binne shi ba, ba a tabbatar da cewa ya mutu ba, a tsaya a auna tukuna a tabbatar da mutuwarsa, kada a yi gaggawa a je a binne shi da ragowar ransa. Sannan yakan iya kasancewa idan mutum ya mutu ko dai saboda wata matsala, ana so a yi bincike a kai, a bincika sababin wannan mutuwar tasa, kaga za a iya jinkirta saboda wannan mai uzurin da ya taso da darura ɗin da ta taso, za a iya jinkirta jana'izarsa. Sannan yakan iya kasancewa idan mutum ya mutu ana buƙatar a ɗan sanar da mutane ‘yan mintuna cewa za a yi masa jana'iza, ba a samu halartar mutane da yawa ba, to za a iya ɗan jinkirtawa domin halartar masallata na wannan bawan Allah, ko ‘yan uwansa suna wani waje mai nisa kuma suna da kwaɗayin su zo a yi jana'izar da su, matuƙar za su zo da Wuri ba tare da sun bata lokaci ba, ba laifi ba ne dan an dan ƙara musu lokaci su halarci wannan jana'iza ɗin, domin ƙarin alkhairi ne ga shi mamacin, zai ƙara samun masallata da masu addu'a. To kaga bayanin da ya biyo baya kenan, asri'u bil janaza. Mazala ki cewa fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilai, fa khairun tuqaddimunaha ilai. Manzo Allah yake cewa idan ta kasance wannan jana'iza ɗin da kuka ɗauko, to alkhairi ne kuke gabatar da ita zuwa gare shi. Lokacin da aka ɗauko gawa daga gida za a tafi da ita zuwa makwancinta, to idan ta gari ce wannan gawa, ya yi aikin alkhairi wannan bawan da yake kwance, to alkhairi kuke ta gabatar da shi zuwa gare shi, yana ta dosa alkhairi, yana ta dosa alkhairi, yana hango wannan alkhairi, fata yake ku sauri ku kai shi. Wa in taku gaira zalik, idan ta kasance wannan jana'iza din saɓanin haka ce, ba wannan din ba ne, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, to sharri ne fa kuke ɗauke da shi akan wuyayenku, akan wuyanku, akan kawunanku, kuna ɗauke da kayan banza, kuna ɗauke da sharri. Ya ka ce to wani ana fata ku sauri ku je ku ajiye shi, domin kayan da ba shi da amfani ne, wal yazu billah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kaga hadisi yana da gaba guda biyu ko guda uku. Na farko aka ce a gaggawa wajen jana'iza kamar yadda bayani ya gabata. Sannan kuma na biyu, akan iya kasancewa ashe jana'iza ta zamto ta ƙwarai ko jana'iza ta alkhairi ga wanda ya mutu, ya zamto mutuwarsa alkhairi ce da hutu. Sannan na uku, jana'iza takan iya kasancewa ta shari, wanda kuke ɗauke da shi yana tare da shari domin bai aikata nagarta a rayuwarsa ba. ثم ذكر المصنف هذا الحديث وهو يتعلق بالجنازة. الميت إذا مات، الميت إذا مات ماذا ينبغي على أهله أن يقوموا به تجاهه؟ قال عليه الصلاة والسلام: أسرعوا بالجنازة. والإسراء هنا ليس فقط في الدفن، وإنما يتناول الإسراء في تغسيله وتكفينه وتهيئته والصلاة عليه ودفنه. كل ذلك يتناول قوله صلى الله عليه وسلم: أسرعوا بالجنازة. فحق الميت أن يسرع بتغسيله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه، كما قال عليه الصلاة والسلام: أسرعوا بالجنازة. قال أهل العلم: إلا إذا كان في عدم الإسراء مصلحة ظاهرة، كأن يكون مثلا مات فجأة ولم يتحقق موته، فالتأني والإطمئنان والتأكد مطلوب في هذا المقام، مع أنه في زمننا هذا تيسير معرفة ذلك عن طريق بعض الوسائل والأجهزة من خلال الأطباء وأهل الخبرة، فيقرون بينما قديما قد سكت المريض سكتة ويظن أنه قد مات. Sannan mawallafin wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya ambaci wannan hadisi, wanda wannan hadisi yana rataye da jana'iza. Shi mamaci idan ya mutu, abin da ya kamata ga ahalinsa da iyalansa su yi a kansa shine su tsaya da wajen ma'ana me ya kamata kai ga abin da ya kamata wannan iyalan mamaci da 'yan uwansa me ya kamata su aikata, su tsaya wajen aikatawa akan wannan jana'iza ɗin ɓangarenta. Sai manzo Allah yake cewa sallallahu asri ubil janaza, ku yi gaggawa wajen wannan jana'iza ɗin, tunda har an tabbatar cewa ya rasu, to abin da ya kamata shine wal isra'u huna laysa faqat fi dafani. Malai yake cewa a nan ba wai ana nufin gaggawa wajen binnewa ake nufi kawai ba, a'a, wannan yana iya ɗaukar gaggawa wajen ai maza ai masa wanka, sannan ai masa likafani, a shiryar da shi wa tahani atihi, a shirya shi, sannan ai masa sallah, sannan a je a binne shi. To wannan shine abin da ake nufi da gaggawa. Ba gaggawa kawai a je a binne shi kawai ba tare da an masa waɗannan abubuwa. Gaggawa da ake nufi A yi sauri a yi masa wanka. Bayan an masa wanka, a yi masa likafani da sallah, daga nan kuma sai a je a binne shi. Kuma waɗannan abubuwan ana yin su yanda ya kamata, ba wai cikin gaggawa a yi mara kyau ba, ba haka ake nufi ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa asri'u bil janaza. Ma'abota ilimi, a Allah ya musu rahama, malamai suka ce a cikin, sai dai idan ya kasance a cikin rashin gaggawar akwai wata maslaha wacce take zahira a bayyane. Rashin yin abin da wuri, rashin gaggawar akwai maslaha wacce take a bayyane ana buƙatar ta. To sai suka ce kamar misali idan mutum ya mutu fuja'atan, mutuwar fuja'a kawai mutum yana tsaye a ga ya yanke jiki ya faɗi, ba rashin lafiya, ba wani sababi, ba waye, mutuwa wacce take ta katsam a ga mutum ya mutu, irin wannan mutuwa kuma ba a tabbatar da mutuwarsa. Sai suka ce to wannan jinkirin da samun nutsuwa da tabbatarwa wannan ana buƙatarsa a wannan lokaci. Domin me? A zamaninmu a yanzu, kamar yadda malam yake cewa, akwai sauƙi da aka sani aka samu wajen sauƙaƙa hanyar ko hanyoyin da za a iya gane mutum ya mutu da ɓangaren abin da ake amfani da su na zamani, na'urori da sauransu, ɓangaren adibba wal khibra. Yake cewa ɓangaren wanda suke likitoci da masu experience a wannan ɓangare za a iya tuntuɓar su su tabbatar da wannan al'amari, sai su tabbatar da mutuwar tasa. Ya ce ƙadiman qad yaskutu al-maridu sakatatan wa yuzannu annahu qad mata ko annahu mata. Ya ce a da a baya sai ga mutum ya yi shiru da kamar numfashinsa ya ɗan tsaya, sai a yi zaton cewa ya mutu, amma kuma ba mutuwa ya ba, wala Allah dogon numfashi yayi. Sai ka ga an je an binne mutum da ransa, wani ma sai ka ga bayan an binne shi ya farka, sai ga ya fito daga cikin kabarin. Akwai wanda aka samu waɗannan ɗin kuma suka zo suka dawo gida suka yi rayuwa ta zuwa wani lokaci wanda yake da sauran kwanansa ke. Amma wani kuma kun kai shi da ran nasa, amma dalilin wannan zafi da sauransu sai ya ƙarasa a can lokacin da kuka kai shi da ragowar rayuwarsa. Yana da kyau a dinga tabbatarwa kafin a binne mutum, domin za a iya binne shi da ransa. Ko wanda aka ce shi ma ya yi wannan bacci mai nauyi suka yi da abokinsa, to amma sai aka binne ɗayan, an ɗauka shi ma an ɗauka mutuwa ya yi, sai daga baya sai bacci suka yi, ba wai mutuwa ya ba, kuma an riga an kai shi kenan, ajalinsa ya yi. To sai yake cewa wali haza ya hasilu ahyanan annahum fil masjidi wa hum yusalluna alai yaqumu, ghassaluhu wa kafanu, ghassaluhu wa kafanuhu wa ja'u bihi ila al masjid, summa yufaji'una bihi yaqumu. Wa qad allafa ahadul mutaqaddimin kitaban asma'a wa sammahu Man Asha Ba'dal Maut. Mala yake cewa an samu a baya ya taɓa faruwa ana yi wa wani mutum sallah a cikin masallaci. Bayan ya mutu aka tsaya aka yi masa wanka, aka yi masa likafani, sai aka zo da shi masallaci. Kawai sai fuja'atan aka ga ya miƙe lokacin da ake masa sallah, ana cikin sallah aka ya miƙe ya farka. Shi yasa ya ce ɗaya daga cikin magabata ya wallafa littafi wanda ya kira shi da cewa Man Asha Ba'dal Maut, wanda ya mutu bayan, wanda ya rayu bayan mutuwa. To ai ta mutuwa ɗaya ce ko wanda kuka ya tashi dama ba mutuwa ba, ba a mutuwa a dawo, sai dai idan dogon suma aka yi. Amma idan har mutum ya mutu ba zai dawo ba. Idan ka ɗanɗani wannan mutuwa shikenan, almautu wahidun wal asbabu kathira, kamar yadda aka ce mutuwa guda ɗaya ce, amma dalilan yinta kuma suna da yawa. Wanda ya mutu ya mutu, ba zai dawo ba. Yace zukira fihi qisasan min hazal qabil, fashahidu annahu yutaharra wa yatahaqqaqu min mautihi sari'un aidan fi dafnihi. Yake cewa a cikin wancan littafin na wancan bawan Allah da ya kira shi Man Asha Ba'dal Maut, Ya ambata a cikin saƙisoshi wanda suka shafi wannan ɓangare. Amma a shahid dai abin da yake ya kamata a lura da shi shine a lura da sannan a tabbatar da wannan mutuwar tasa. Bayan an tabbatar sai a yi gaggawa wajen binne shi bayan an yi abubuwan da suke kafin binnewar. Wa ba'du ahlul ilmi yaquluna, wasu daga cikin ko daga cikin ma'abota malamai ko ma'abota ilimi malamai yana cewa iza hunaka fi maslahatun lil mayyit fi ma'ana bi ta'khiri ghayr al tawil fa innahu yu'akharu mura'atan lil maslaha fala yu'jalu bi dafnihi idza kana fihi maslahatun lahu aw li qarabatihi. Ɗaya daga cikin malamai ke cewa idan ya zamto akwai wata maslaha ga shi mamacin wajen yin jinkiri, jinkirin da yake gairar tawil ba mai tsawo ba, to za a iya jinkirtawa domin a lura da wannan maslaha ɗin da ta taso, kada a yi gaggawa wajen binne shi, domin ya zamto idza kana fi maslahatin lahu aw li qarabati, idan ya zamto akwai maslaha ga shi mamacin ko ga makusantan mamacin. Misal an yakuna ba'du qarabatihi ba'idina anil makan, ya ce kamar misali ya zamto wani wasu daga cikin ƴan uwansa, kamar yadda muka bayani ɗazu, suna nisa, suna da nisa akan wannan wajen da za a yi masa jana'izar. Wa yarghabuna an yakunu ma'ahu fi dafnihi was salati alai, kuma suna kwaɗayin su kasance tare da shi wajen binne shi da kuma yi masa sallah. Kaga wannan maslaha ce za a duba ta, dan dai an ɗan ƙara lokaci wanda yake ba mai tsawo ba, wannan ba laifi. In an sa ƙarfe 9 an kai shi mai 9:30 ko 10 saboda maslaha waɗancan, sannan kuma da maslaha ga shi mamacin, idan aka ƙaran alkhairi ne a gare shi, zai samu mutane da yawa su yi masa addu'a, su yi masa sallah. Ana iya duba wannan maslaha kamar yadda ɗaya daga cikin malamai yake faɗa, yake cewa au masalan yakunu fi ta'khirihi ba'du shay kasratin, ma'ana kasratu lil musalli alai, ko ya kasance a cikin wannan jinkirin da za a yi wajen binne shi akwai wani abu kamar misali yawaitar masu sallah a gare shi, wa shahidina li janazatihi wa da'ina lahu, da kuma masu halarta yi masa jana'iza da kuma masu yi masa addu'a. Kaga duk wannan maslaha ce. Wa ba'du ahli al-ilmi yaquluna anna huna fihi mura'atun lil maslaha lil ma'ana anna hunaka fihi mura'atun li maslahati al-mayyit wala ba'sa bit ta'khiri wa yastadulluna ala zalika bil dalail la majala al'ana lil kalam minha. Yake cewa wasu daga cikin malamai suke cewa a cikin wannan hadisin, a cikin wannan ɓangare akwai iya lura da ko za a iya kiyaye maslaha ta mamaci, babu laifi idan an yi jinkiri akan hakan. Suna kafa hujja wa yasadilluna ala zalika bid-dalaili la majala al'ana lil kalami fiha, suna kafa hujja da dalilai akan irin waɗannan jinkirin, suka ce ya halatta saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza suka kawo. To amma malai yake cewa babu buƙatar kawo ko a yi magana akan wannan dalilai a wannan ɓangare, domin zai zamto kamar tsawaitawa ne da kuma me ba buƙatar sa ake a yanzu ba. Mahallin shahid shine dai ga maganar da ake a cikin hadisi. Kala sai ce asri'u bil janaza, ku yi gaggawa da wannan jana'iza din wajen kaita. Summa allala alayhi salatu wasalam al-isra' wa fi ta'lil ashara anna al-janazata ala nu'ain, imma janazatu rajulin salihin aw janazatu rajulin laysa kadhalika. A cikin wannan hadisi manzo Allah sai ya kawo cewa ayi sauri. A cikin wannan saurin sai ya nunin cewa a cikin jana'iza hakika takan iya kasancewa nau'i guda biyu, ko dai ta zamto jana'izar mutum na ƙwarai, ko dai ta zamto jana'izar mutumin da yake ba hakan ba, saɓanin haka. Fa zakaral fa'ida fil Isra fil halatain. Saboda haka sai manzo Allah sa a cikin hadisin bayan ya kawo cewa ayi sauri da jana'iza, ayi gaggawa wajen binne jana'iza, Sai ya ambaci fa'idar da take nuna yin wannan gaggawar a ɓangarorin guda biyu, kowane ɓangare. Sai ya ce fa in taku, fa in kana, ma'ana fa in kanat saliha, wacce fa in taku salihatan, to shine fa in kanat salihatan, idan ta kasance ta ƙwarai ce wannan jana'iza ɗin da kuke ɗauke da ita, yani hazil janaza kenan, fa huwa khairun tuqaddimunaha ilai, to wannan jana'iza kuna gabatar da ita zuwa ga alkhairi ne. Fal isra'u fi hadhihi alhal fihi khairun yuqaddamu ilayhi almayyit. Yace to wannan gaggawa a wannan ɓangare to akwai alkhairi a cikin sa, domin alkhairi ne kuke gabatar da mamacin zuwa gare shi. Kaga ai sauri a kai shin shi yafi. Wa hadha fi isharatun ila na'imil qabr wa annahu radatun min riyadil janna wa ana ahlul iman yun'amuna fi quburihim wa ma'ana wa yuhyuna fihi hayatan barzakiyya tayyiba. Yake cewa sannan a cikin wannan hadisi za mu ƙara fahimtar cewa yana nuna mana akwai ni'ima a cikin kabari. Zai iya kasancewa wannan kabarin rauda ne min riyadil janna, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, kuma ma'abota imani ana musu ni'ima a cikin kabarinsu, ana ba su rayuwa, rayuwa wacce take hayatan barzakiya tayyiba, rayuwa wacce take ta kabari mai tsarki mai daɗi. Wa huwa yu'jalu ila huna alkhair wa yusari'u fihi litahsil hadha alkhair. To saboda haka sai ya ce sai ai gaggawa a wannan ɓangare, sannan ai sauri domin a sadar da shi zuwa ga wannan alkhairin. Kaga sai aka tabbatar da ni'imar kabari, akwai ni'ima a cikin kabari. Duk wanda ya kora wannan ya jahilci abin ne, ba shi da hujjar da zai kore cewa babu ni'ima a cikin kabari. Hadisai sun tabbatar da haka da kuma ayoyin Alkur'ani. Sannan ɓangare na biyu, fa in kanat salihatan, kamar yadda ya faɗa, wa hadha isharatu ila anna alkhaira wa thawaba wan na'ima munadun bil salah. Yake cewa sannan hadisin yana ƙara nuna mana cewa alkhairi da lada da ni'ima ana samun su ne saboda yin nagarta a rayuwa. Sai ka zama nagari, ka yi aikin ƙwarai, ka yi aikin da za ka samu lada, ka jajirce, to sai ka samu wannan ladan da alkhairin. Amma idan baka yi wannan ba, to kaga ba kai ba samun alkhairi, ba lada, ba ni'ima. Hazihi kalimatun jami'atun ta'ani taqiqu amrayni: al-awwal tasdiqul akhbar wa thani da'atul awamir. Yake cewa wannan kalma ta manzo sallallahu alaihi wasallam kalma ce wacce ta dunkuli abubuwa ko al'amura, tana tabbatar da al'amari guda biyu. Na farko shine tasdiqul akhbar, yana daga cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gazgata labarukan da manzon Allah yake bayarwa ka gazgata. Wa huwa sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam, mai gaskiya ne abun gazgatawa, duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. To wannan hadisi sai yake nuna mana gaba ta farko, gazgata labarukan da manzon Allah ya bayar. Na biyu kuma da'atul awamir, biyayya ga umarni, biyayya ga umarninnukan da manzo Allah ya bayar. Ku yi kaza, kada ku yi kaza, ku yi kaza, kada ku yi kaza. To kaga gaba guda biyu kenan da ya kamata a fahimta a wannan ɓangare kenan, gazgata labarin manzo sallallahu alaihi da kuma biyayya ga umarninsa. Wal awamir tanqasimu ila qismain, su kuma umarni da ake bayarwa a musulunci suna kasuwa kashi biyu. Na farko fi'ilul umur, aikata abin da aka umarce ka, wannan kana fi'ilul awamir kenan. Manzo Allah ya sallasa ya ce ku yi kaza. Iza dakala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Kaga umarni ne. Idan ɗayan ku ya shigo masallaci, a cikin hadisi ya ce kada ya zauna har sai ya yi sallah raka'a biyu. Kaga me umarni ne sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya faɗa. Sai aka nuna cewa idan kana da alola ka shigo masallaci, zaka zauna kai wani abu, ko ka jira liman, ko ka yi karatu, ko ku tattauna, kowane lokaci ne. In dai haka shigo masallacin, to kar ka zauna sai ka yi tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci tukuna, to sai ka zauna. Kaga wannan me an ce ku yi ka. Akwai al'amuran lazi yufidul wujub, akwai al'amarin da yake wajibta wajibci ko yake nuna wajibci. Ku yi kaza, wannan wajibi ne. Kamar wa aqimus salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Kaga wannan sai qara'in suka zo da dala'il, dalilai suka nuna cewa wannan wajibi ne, saboda mai sun zo a sunna. Manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza, sallah Wajibi ce. Inna Allah farada sunan, ko Allah ya farlanta sunnoni da kaza da kaza, sai aka bayani. Akwai kuma wanda umarni ne na ibaha, umarni ne wanda yake na halal, zaka iya kaza, zaka iya bari, zaka iya aikata. To wanda sai aka ce na farko shine aikata umarni, wa tarkil mahzur, ɓangare na biyu kuma da barin abin da aka yi maka gargaɗi. Kaga duk wannan umarni ne, ku yi kaza. Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, umarni ake baka. To kaga wannan umarni ne mai na wajibi da ake baka cewa. Sannan akwai inda kuma hadisai suka zo suka ce kada ku yi kaza, laysa minna kaza, man ma'ana man shaqqal juyuba wada abi da'awal jahiliya ko wala lamal hududa. Hadisin ya zo cewa baya daga cikin mu wanda ya yaga aljihunansa da kayansa, ya mammari fuskarsa, ya dinga da'awa bi da'awar jahiliya, irin abubuwan jahiliya ya shiga uku ya lalace idan musiba ta same shi. Maza Allah ya ce baya tare da ku. Kaga wannan ana nuna cewa me kada kai haka, ko dai ya zamto nahayun sarih ko nahayun gairu sarih. Umarni yana iya zuwa direct ka fahimta a ce kakka yi kaza, sannan yana iya zuwa ba a direct ba, to amma a cikin bayanin da ake yi ana nuna kar ka aikata din. To wannan shine wa tarkil mahzur. Fa hadhihi al janaza as-salihah allati sahibuha mu'minun billahi yusaddiqu ma jaa fi kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa yu'minu bi usulil iman wa aidan yaf'alu al-awamir wa yantahi 'anil nawahi yaf'alu ta'at wa yanha 'anil muharramat. Fa hadhihi sifatuha anha salihatun. Yake cewa wannan jana'iza ta kasance ta gari ce, domin ma'abocinta mumini ne, ya yi imani da Allah, ya gasgata abin da ya zo a cikin littafin Allah da sunnan manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi imani da dukkanin asalan imani ɗin nan. Sannan yana aikata umarni da aka umarce shi, abubuwan da aka ce ka yi kaza, ka yi kaza. Sannan yana hannuwa akan abin da aka hana shi, yana aikata biyayya ta'at, abin da yake nagarta da biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Sannan yana hanuwa, yana nesantar abin da yake muharramat, abin da aka haramta a gare shi. To wannan fa ita ce siffa ta jana'iza saliha. Fa iza kanat kazalika fa innaha tuqaddamu ila khairin bi salahiha. To idan jana'iza ta zamto irin haka, to ana gabatar da ita ne, ana kaita ne, ana tafiyar da ita ne zuwa ga alkhairin da zai zamto sulhu gare ta, ita wannan jana'iza din. Yasa ce fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilai, wa in taku ghayra zalik fa sharrun tad'unahu arqabikum in kanat ghayra zalik. To sai aka zo gaba ta biyu, idan jana'iza din ta zamto sabanin ta alkhairin ci, ma'ana ghayra zalik shine wal ghairiyya huna fi tarki sala tarji'u ila janibaini, imma takzibul akbar wa imma at-tawalli anil awamir. Yake cewa da aka ce wa in taku ko wa in kanat gaira zalik, abinda ake nufi a nan shine fi tarki salati, ana nufin barin yin wannan sallah ɗin ko samun alkhairin da addu'a ɗin. Domin wannan ɓangaren yana iya koma ɓangare biyu, in ma takzibul akbar, ko dai ya zamto wannan mai take da suna jana'iza ɗin ta ƙaryata labarukan da suka zo na musulunci, labarin da ya zo a Alƙur'ani ko labarin da ya zo na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa imma at-tawalli anil awamir, ko dai ya zamto ya juya da baya akan umarnin Allah, ya ce kai kaza yaƙi, manzo Allah ya ce kai kaza yaƙi, Allah ya ce kada kai kaza ya aikata, manzo Allah ya ce kada ka aikata kaza yana aikata. To kaga sai ya zamto a tawalli kenan, juyawa da baya akan abin da Allah ya umarce shi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa hazzul insan min al-ida'ati lis-sala bihasbi hazzihi min al-ihmali li hazaini al-janibayn. Mala yake cewa ka san mutum a ɓangaren wulaƙantar da sallah da yake yi a rayuwarsa, to gwargwadon yanda ya zamto yana wulaƙantar da wannan ɓangare guda biyu ne. Domin fa iza kana mukazziban lil akhbar aw mutawalliyan aw mutawaliyan anil awamir fa huwa ghairu sali. Yace domin idan mutum ya zamto mai ƙaryata labarukan da suka zo na musulunci, Yana nisantar abin da aka umarce shi baya aikatawa. To wannan ya zamto ba mutum na ƙwarai ba, ba mutumin kirki ba ne wannan. Wasalihu huwal musaddiqu lil khabar. Mutum mai gaskiya shine wanda yake gaskata labarin da ya zo na musulunci. Almuti'u lil amri, sannan yake biyayya ga umarni na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairu salih almukazzibu lil khabar wal mutawalli anil amr. Mutumin da yake ba na ƙwarai ba kuma shine wanda yake ƙaryata labarukan da suka zo a Qur'ani ko sunna, mai juyawa da baya daga umarni da aka bashi a Qur'ani ko sunna sai yake aikata. To wannan shine mutumin da yake ba na ƙwarai ba. Wali haza qala Allah ta'ala, Allah yake cewa la yaslaha illa al-ashqa allazi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa allazi yu'ti malahu yatazakka. Ba wanda zai shige ta wannan wuta din sai dai al-ashqa, wanda yake taɓaɓɓe, wanda ya asara. Allazi kazzaba wa tawalla shine wanda ya ƙaryata ya juya da baya daga umarnin Allah da na manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga wuta kanta ba wanda zai shige ka, ba wanda zai shiga wannan wuta sai wanda ya asara duniyar lahira. Kazzaba shine al-kabar din kenan, ya ƙaryata wannan labari. Wata walla ai anil amri bima fihi min fi'ili ma'amurin wa tarki mahzur. Ya ƙaryata, wata walla, ya juya da baya daga umarnin da aka yi masa, wanda a cikinsa akwai aikata abin da yake na umarni da barin kuma abin da aka yi masa hani. Fa ala kulli halin huna al'amru yata'allaqu bil janaza wal isra'u fi dafniha wa ma fi zalika min maslahatin. Yake cewa ala kulli hal dai al'amarin yana shafar wannan jana'iza din da kuma gaggawa wajen binne ta da abin da ya zamto akwai maslaha a cikinsa idan akwai buƙatar wannan gaggawa wajen binne wannan jana'iza din. To wannan shine abin da ake nufi. Sannan sai yake cewa wala allaka qad la hasta huna an al-isra'a idza kanat salihatan fihi mulahazatun ko kuma fihi mulahazatu haqqul lil mayit. Yace to a nan wala Allah zaka iya mulahazar cewa wannan gaggawar da za a yi ga jana'iza idan ta kasance ta ƙwarai, to a cikin wannan akwai lura da haƙƙin shi wannan mamacin, domin an ce me khairun tuqaddimunaha ilai, alkhairi ne kuke gabatar da wannan mamacin zuwa gare shi. Kaga maslaha ce ga shi wannan mamacin me ai gaggawar a kai shi. Kaga an kula da maslahan mamaci domin mutum ne na ƙwarai. In dai ba wata buƙatar da za a ake da buƙata da ita cewa a jinkirta, to kaga kawai sai a gaggawa a je a kai shi, ya zama to maslaha ga shi wannan mamacin. Wa in kanat ghayra saliha fa mara'atu amrun yata'allaqu biman yashay'unahu. Idan kuma ya zamto a jana'izar ba ta ƙwarai bace, ba mutum ne ba mutumin kirki ba ne ake ɗauke da shi, to kaga wannan ana lura da ɓangaren abin da ya shafi wanda suke a aikata wannan jana'iza. Shi kuma sai aka duba maslaharsu, wanda suke mai ɗauke da gawar mutumin da yake gaira salih, ba na ƙwarai ba, to sai aka ce maslaha ku wanda kuke ɗauke da wannan gawa ta mutumin da yake ba na ƙwarai ba, maslaha ku sauri ku je ku kai shi ku ajiye shi, ku sauri ku je ku kai shi makwancinsa, domin nauyi kuke ɗauke da shi. To kaga sai aka kiyaye maslaha ɗin ta kowane ɓangare, da shi mamacin da kuma masu sallah ga wannan mamacin da masu binne shi. Sai ya ce sharrun tad'unahu an riqabikum an awatiqukum, wata ruwaya kenan awatiqukum, ma'ana shari ne kuke ɗauke da shi an riqabikum ko an awatikum, ma'ana awatiqukum, shari ne kuke ɗauke da shi akan wannan wuyayenku. Fayasra'una hatta yukhallasuna min hadha shar allazi ala awatiqihim. Sai aka ce to su yi gaggawa su je su sauke su rabu da wannan sharrin wanda yake akan wuyayensu. To shine sharrun tad'unahu a awatiqikum. Fa in taku salihatan khairun tuqaddamu ilayhi almayyit. Amma idan jana'izar ta zamto ta ƙwarai ce, to alkhairi ne kuke gabatar da mamacin zuwa gare shi. Wa in taku ghayra salih Wa in taku ghayra saliha fa innahum yusra'una litakhallusi min hadha ash-shar allazi yahmilunahu ala awatiqihim limawazinihi aw li dafanihi wa yadfinunahu fi turab wa lahizil itibarain. Yake cewa to idan ya zamto wannan jana'iza din ba ta ƙwarai bace, to su yi gaggawa domin takallusi, su yi sauri su rabu da wannan abin da yake na jana'iza din, saboda wannan sharrin da suke ɗauke da shi akan wuyayensu, su yi sauri a je abin da shi a cikin ƙasa a rabu da shi. To wannan shine abin da ake nufi. Wa in kana huna matlubul Isra fil janaza allati hiya min an-naw'i ath-thani liyatakhallasa min hadha shar, fa inna thimata huna fa'idatun yanbaghi a tafaddun laha yustafadu min dalailil hadith ijmalan, ala wa hiya anna al-insana mutalibun bi hadhihi al-hayat an yusari'a bil bu'di an sharri aina ma kana, wa hadha wadihun. Yake cewa a nan idan ya kasance ana nema a yi gaggawa wajen kai wannan jana'iza ɗin, wace idan ta zamto ita ce nau'i ta biyu, jana'izar da mutumin da, ma'ana jana'izar mutumin da ya zamto ba na ƙwarai ba, domin mai ai sauri a je a ajiye wannan sharrin. To sai ya ce idan ya zamto haka, to akwai abin da ya kamata mu fahimta na fa'ida wanda ya kamata mu lura da shi, mu shiga cikin taitayin mu, mu lura sosai, mu sanya tunani mu lura wannan abu da saƙon da ake so a gaya mana a nan. Sai ya ce za a fa'idanci da cewa a cikin wannan hadisi ya ƙunshi abin da yake na wata fa'ida. Fa'ida kuwa shine haƙiƙa ɗan adam ana nema daga gare shi a rayuwarsa ta duniya ya gaggawa wajen nisantar abin da yake na sharri aina ma kana, duk inda ya kasance. To kaga saƙon da ake nuna kenan, mutum ya zamto a rayuwarsa ya gaggawa, ya gaggawa idan yana cikin sharri da aikata abin da yake ba na ƙwarai ba, da abin da yake na sharri mara kyau, to ya gaggawa ya bar shi, saboda me? Abin da zai zo nan gaba, ga abin da yake tunkararsa, ga abin da manzo Allah ya faɗa. Kaga wannan shi ma saƙon da ake faɗa kenan a cikin hadisin. Wannan kuma al'amari ne wanda yake a fili. Sannan sai yake cewa ifadatihi min qawli sharrun tad'unahu an awatiqikum, sharri ne kuke ɗauke da shi akan wuyayenku. Kaga fa'idar da ake nufi, kai sauri ka gyara rayuwarka da halayenka kafin ka mutu. Kana da dama, kana da lokaci, kada ya zamto gawarka ta zamto sharri ake ɗauke da shi a wuyayen mutane. Fa iza kana min hunaka sharrun wa ahlu sharri wa ahlu fasadi wa amakin fasadin, fa innal muslima mutalibun an yusari'a wa alla yatawana. Yake cewa idan ya zamto a nan akwai sharri, to ma'abota sharri da ma'abota ɓarna da wajajen da yake na ɓarna ne, to lallai mutum ya yi ƙoƙari ya nisance shi, domin shi musulmi, haƙiƙa musulmi, ana nema daga gare shi kada ya yi jinkiri wajen wannan gaggawa barin sharrin da kuma barin ɓarnar da yake yi. Walla ya Taraba fil abdi anhum wal fikak minhum wassalama bi sharrihim, fa hadha mustafadu min qawlihi sharrun tad'unahu an riqabikum. Sannan mala yake cewa sannan a cikin wannan kada mutum ya yarda wa kansa, bawa yarda da cewa ya bari ya aikata kaza, ya ci gaba da samun kaza da yake, ko kuma ya ci gaba da aikata kaza a rayuwarsa, shi ba zai tuba ba har abin ya ƙure masa, ya zamto da ƙarshe dai ana ɗauke da sharrin gawarsa. Wa ya tuba ilallahi ta'ala, ko ya tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki, in ji mai Akhdari, qabla an yaskhada alaihi, tun kafin ya fushi a gare shi. Daga can kuma sai yake cewa a wala ya ƙula hatta ya hadini Allah, kada ya ce har sai Allah ya shiryar da ni, domin wannan jinkirin tuba fa inna min alamati shiqa wal khizlan wa damsul basira. Domin jinkirta tuba, ka ce ai ba zan tuba ba sai Allah ya shirye ni, in Allah ya kawo shirye zan shirye ni, amma dai tuba ba zan tuba yanzu ba. To wannan yana daga cikin alama Ta halaka da taɓewa da toshewar basira. To kai sauri ka tuba, ka gyara halayenka da wurwuri. Kada ka yi jinkiri ka ce ai gobe zan tuba ko anjima zan tuba, kafin anjima za ka iya rasa rayuwarka. To shi yasa ɗan adam ya amfani da damarsa. Idan wani kuskure kake yi, ka ji an faɗa cewa kuskure ne, to ka yi ƙoƙari ka gyara, domin baka san me anjima za ta haifar ba da goban. Amma idan ka gyara kuma ka bi Allah maɗaukin sarki, kai biya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, to sai ga an samu nagarta da alkhairi. Domin gawa dai guda biyu ce kamar yadda aka faɗa. Ƙarshen rayuwa ka yi shekara 50 ko 70 ko 80 a rayuwarka, to menene ƙarshe kuma abin da gawarka za ta zamto? To lokacin da ka mutu za a ɗauko gawa ta mutumin kirki, za a fito da ita daga gidan ma'abocin wannan gida, kuma ana gabatar da shi, ana tafiya da shi zuwa cikin alkhairi ne. To kaga abin da kowa yake buƙata ke. Amma kada kai ƙoƙari, ma'ana kada ya zamto kayi sakaci cewa gawarka ta zamto gawa ce kamar ta mai mushi, mushen jaki, jifati ma. Saboda me? Wannan gawar da aka ɗauko ba ta da amfani, ya ɓata rayuwarsa gaba ɗaya cikin sharri da saɓo. Ƙarshe da ya mutu kuma ya zamto nauyi ga mutane. Nauyin gawa kawai ake ɗauke da shi. Za a yi ƙoƙari a je a ajiye, a sauri ajiye wannan nauyi mara amfani a cikin ƙasa, a binne a cikin ƙasa. Kuma ana ƙoƙarin shigar da wannan gawan ne cikin sharri, sharri ne yake ta fuskantar gawar, azaba da sharri da musiba da abubuwa, ana ta dosa, ana ta dosa, har a je a saka gawa cikin wannan sharrin. To ga wannan hadisi, hadisi ne wanda yake ya ƙunshi darasussuka da yawa, wanda a kanka idan ka je ka zauna ka dinga tuna wasu abubuwan da hadisin ya kunsa, za ka fahimci wasu saƙonni ma ba waɗannan wanda aka faɗa ba, wanda za ka fahimci abubuwa da yawa wanda za ka gyara rayuwarka dalilin wannan hadisi. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ka shirya da mu, Allah ka gyara halayenmu, Allah maɗaukin sarki waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take. In Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.